Cewa a tsarin da Allah ya wa duniya ya yi ta ne ba wai a tsarin jinsin mu mutane ba kaɗai, a'a, a kowane jinsi na halittar da Allah ya sanya akwai negative akwai positive ne, akwai mace akwai namiji. Na ce hatta wannan wutar yanzu da ake zaune a cikin hall ɗin nan haske ya kawo, za ku ga cewa wutar ba za ta iya kawowa ba, dole sai an haɗa waya negative da positive sannan wutar za ta kawo. Bisa ga tsarin da Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, kowane irin abu mun halicce shi dangogi ne guda biyu, akwai namiji akwai mace. Sai ya raba aikin, ya ba mata kamala ta wani ɓangare, ya ba maza naƙasu ta wannan ɓangaren, ya ba maza naƙasu ta kamala ta wani ɓangare, ya ba mata naƙasu ta wani ɓangare. Yanayin ɗaukan ciki da haifar ɗa da renon shi, tsarin da muke ganin Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mata, wallahi Allah ya fi kowa sanin cewa haka ya kamata a yi su, shi yasa ya yi sa. Da an yi su ba akan wannan tsarin ba, abin da kake tunani kuma ba zai yi ba. Shi yasa sai na ce ku daina ruɗuwa da wanda suke ce muku wai kuna zaune a gida ba aikin komai kuke yi ba. Wannan ƙarya ne. Masana'antar da za ta samar da ɗan adam ta yi ƙoƙarin mayar da shi ya zama nagartaccen mutum na kirki, sana'a ce wai wannan matar ba aiki take ba saboda ba ta fito ta kan titi ba, ba a ganta tana kafaɗa da kafaɗa da maza ba. Na ce wannan magana maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. To cikin abin da yake faruwa yanzu, wani babban bala'i da ya shigo mu. A ƙa'ida muka ce mace idan ka ganta duk inda ka ganta ɗayan uku ne, ko dai ‘yar wani, ko matar wani, ko uwar wani, ba ta fita daga ɗayan uku. A lokacin da mace ta taso take ‘yar wani, to ba wanda Allah ya ɗora wa kula da nauyinta sai babanta. Shi yasa in kana uba ka san abin da kake, kana da ‘ya mace, to daga cikin abin da za ka yi, dole ka kula ka lura da hatta yanayin kayayyakin da take buƙata irin na kwalliya. Wanda duk ya san mace ya san hatta irin yanayin bakin da Allah ke musu ya bambanta da bakin da yake mai 'ya'ya maza. Da haka mace ce kana iya ganinta da girmanta, wataƙila ma wata ta haihu wata da goyo, amma sai ta tsaya inda ake sai da ƙanƙarar kuka sai kaga ta siya irin yadda yara ke siya. To in ka ce za ka daidaita rayuwarta da namiji ta wannan fuskar, to za a dinga samun matsala. Sannan bayan wannan, wato na biyu, sai lokacin da za ta bar gidansu za ta koma ƙarƙashin wani, lokacin tana matar wani ne. A matakin da mace take ‘yar wani da matar wani, ba matakin da Allah ya ce mace taimakanta wani abu, komai yi mata ake yi. Lokacin da za ba ta da miji, shekaru sun ja, tana da ‘ya'ya, za ku ga wanda aka ɗora wa nauyin su kula da ita, kar su barta ta wulaƙanta, su ne ‘ya'yanta. To sai tunani na turawa ya shigo mai yanzu. Da yawa yanzu 80% ko 90 da kaga iyaye na dagewa sai ‘ya'yansu sun yi karatu, an riga an munana ma Allah zato cewa bari ta tashi tun yanzu ta yi karatu, saboda akwai yiwuwar mijin da za ta aura za ta iya samun matsala a rayuwarta. To in ta yi aure ta samu matsala, tunda ta yi karatu, to ta samu aikin da za ta yi sai ta yi riƙe kanta da wannan. Wannan shine dalilin da ya sa aka tashi kuka ga mata na ta shan wahala a wajen karatu, karatun da ba na addini ba. Wannan shine dalili. Don haka ya zamanto mace lokacin da duk shekaru ke ja, ko tana ƙara karatu tana ƙara ilimi, ba kwa sanin cewa a gurin ‘ya'ya mata kuma ƙimar ta raguwa yake. Yanzu akwai wacce ta ce min a banan nan sun yi itikafi da wasu tare da sallar tahajjud, billahi allazi wasu shekarar su 37 ‘yan mata ne. Akwai wacce ta zo gida jiya na gida kusan shekarar ta 40, da muna magana sai ta ce min kwanan nan ƙawarta ta yi aure, bata taɓa aure ba, budurwa ce, sai kwanan nan ta aure.
Wajen shekara 40. Kun ga ko namiji ne ya kai shekara 40 bai aure ba, ya kamata a tausaya mai ai. Ballantana ya mace. To shine muke faɗa muku, aikin da ya kamata ku yi, da kun bar shi kuka tafi yin aikin da ba naku ba, kun samu matsala. Shi yasa sai muka ce ita mace asali bi take ga namiji. Za ku ga idan bila za a tafi, ba da ita aka tara kuɗin ba, amma dole da ita za a ci kuɗin. Idan gidan gwamnati za a tafi a jiha ne, ba da ita za a tara kuɗin ba, amma dole da ita za a ci kuɗin. Shi yasa yau idan akwai gwamna a jiha, tunda mace bi take ga namiji, shi namijin lokacin da yake shine gwamna a jiha, Your Excellency ko, to ita kuma matar mai sunanta? First Lady ko? To Allah ya kiyaye, bil aksi, idan matar ita ce gwamna a jiha, shi namijin shine matar, ma'ana shi mijinta ne. In ita ce Your Excellency a jihar, shi mijin mai sunansa? Kaga wani ya ce wa first gentleman. Wannan turanci ne da ka zo da shi, ko bature bai san wannan ba. Idan akwai sarki a gari, shi sunansa sarki, matarsa me ake ce mata? To in ita ce sarkin, shi me za a kira shi? So shi yasa za ku ga akwai abubuwa da aka shigo da shi da yawa na tunani wanda yana da matsala tsakani da Allah. Da aka wayannan abubuwan da ake shigo wa mata da shi, su duba Allah, su tsaya su yi karatun tanadu. Na faɗa nake cewa 95% yanzu da aka bincika a arewacin Najeriya, duk wani wanda ya karatu ya kai matsayin dakta ko profesa a yanzu, to 95% an bibiya an samu iyayensu ko firamare ba su yi ba. Amma ya aka yi waɗanda iyayensu mata ko firamare ba su yi ba, sai suka haifi daktoci da profesoshi a yanzu? Amma ku dawo yanzu, me ya faru? Matan da yanzu wacce za ka samu mai ƙarancin karatu ita ce wacce ta yi secondary school ta gama, wata ta je ta yi diploma, wata ta yi NCE, wata ta yi digiri. Yanzu a matan har da daktoci akwai. Amma me ya faru? Su kuma matan da suke daktoci ne yanzu, 'ya'yan da suke haifa daga 'yan iska sai 'yan ƙwaya. Me ya faru? Saboda wa'yancan matan a baya sun yi haƙuri, sun zauna, aikin da ya kamata su yi a gida sun yi, sai suka fitar da 'ya'yan da ake so a fitar. Su kuma na yanzu ba su haƙura sun zauna a gidajen ba, sai abin da ake so su fitar ba sa iya fitarwa. Wannan shine matsalar da take ainihin wato faruwa a yanzu da ya kamata mata su sani. To na faɗa nake cewa yanzu wannan auren da aka yi, babban natijar da za ta biyo baya bayan auren shine zuriya. Wani ya zo ya samu Luqmanul Hakim, ya ce masa yana so zai aure, amma shi yana jin tsoron matsaloli ne. Ya ce ka san mata, ka zo ka auro ta, ta zo ta faɗa maka baƙan magana, ta yi maka kaza, ta yi maka kaza. Sai da ya gama lissafo matsaloli, sai ya ce masa to ayyul amrayni fa'alta nadimta. Ya ce in kaya auren za ka yi da na sani, in ma ba ka yi ba za ka yi da na sani. Sai ya ce bai gane ba, ya yi ya da na sani, bai yi ba kuma ya da na sani. Ya ce sai ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi cikin da na sanin guda biyu. Ya ce da na sanin farko, wani lokaci idan kai aure, yana cikin matsalar da muke fuskanta musamman maza, ɗaukar cewa ba mu gina cewa asalin aure ana yin shi ba ne don a yi takawinin wata al'umma da za ta gina wani abu nan gaba ba. Mun ɗauka cewa aure kawai ana yin shi ne don biyan buƙata na wucin gadi. Shi yasa yanzu idan kai aure yanzu, za ka ga cewa yarinyar tana da ƙarancin shekaru, mamanta a tsaye yake. In an zo galibi za ka ga komai za a kawo ta sabo da shi, wataƙila TV sabo, kujeri sababbi, menene sabo.
Da an yi haihuwa ɗaya, biyu, uku, yanzu wannan maman nata da ka aure ta da shi tana tsaye, yanzu ya fara zama abincin yara. Ko ba haka bane? In ma an yi rashin sa'a ka auri mace mara kamun kai, bata san abin da take yi ba, billahi lazi a mota za ku haɗu ko a keke napep, tana jawo mamanta ta wuya, sai ka ce gugar roba za ta ba yaro. So wannan shine abu na farko. A daidai wannan lokacin sanda ka auro ta tana amarya, zaka zo zaka yi ta bacci, ba wanda zai ma hayaniya ya tashe ka. Amma yanzu ka haifi 'ya'ya biyu, uku da ita, to yanzu wannan baccin da kake ba wanda zai tashe ka, ba zai yi ba. Kana da ƙaramin yaron da ya fara fita waje wasa, so wani ko tsokanar shi aka yi ko ya tsokano rigima, idan ya danno da gudu ba inda zai birki sai kanka. Ɗan DVD da aka kawo ko receiver da ake kunnawa da, kana zaune daga kan gado zaka kunna tibin ko wani abu cikin yaran, yanzu wani da wani an yi rigima, wani ya ɗauki wani ya buga mai an balla shi. Idan an zo za a kunna, kai kanka baka iya kunnawa ba sai su, sai wani ya samu wani tsinki ya tsokale ta ciki sannan tibin zai kawo, ko cokali. To daga nan ne wani dama idan ya yi aure ne kawai saboda yarintar mace, sai fara tunanin to fa wannan ta fara zaman mai matsala yanzu, yanzu ya zai? Sai ga abin da ya kamata ya fitar da ita gidan ya kawo wata. To ku kuma mata na daga cikin jarrabawarku, musamman na wannan zamanin a yanzu, 80% ba ku da tsoron Allah akan ƴaƴan da ba ku kuka haife su ba. Da zaran uwarsu ta fita ta bar gidan, wacce za ta shigo gidan ba za ta yi ma 'ya'yan mu'amala ta cewa ba yanzu ita uwa ce 'ya'yanta ne. A'a, wataƙila ba ta ma san mamansu ba, zaman kishi bai haɗa su ba, amma haka za ta dinga azabtar da yaran. Ita ma in haka ta faɗe biyu uku, sai ya sake fitar da ita, sai ya kawo wata. To sai ku ga ya auri mata guda uku, amma akwai 'ya'ya kusan guda 10 a gidan wanda kowanne babu uwar shi. To a hankali tun da yaran ba sa samun kulawar da ya kamata su samu ta iyayensu, dan wallahi dole ɗawainiyar ɗa sai mamashi. In kuna so ku gane haka, ku ɗauki ƙissar Annabi Musa da Allah ya kawo cikin suratu Taha da kuma suratul Qasasi. Ai yana daga ciki da Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, mun mata wahayi ta ta shayar da shi, idan ta ji tsoro ba za ta iya ba. Allah ya ce ta ɗauke shi ta sa shi cikin akwati, fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Za mu dawo miki da shi, za mu saka shi daga cikin manzanni na Allah. Bayan da aka kawo shi, aka tsince shi, matar yallaɓai ta ce a riki wannan yaron a matsayin ɗa. Ƴan uwar shi ta biyo ta ga inda ya faɗa, ta ce ba hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Allah sai ya ce faradadnahu ila ummihi. Dole daga ƙarshe sai dai wajen mamashi aka dawo da ainihin wato shi. To shi yasa muke cewa mata wani lokaci ko matsala kike fuskanta a gidan miji, idan abu ba saɓan Allah ya ƙunsa ba, wani abu ne na haƙoƙinki da ba za su iya cutar da ke a rayuwa ba, to kikan haƙura saboda ki sebin ɗin ƴaƴan da kika haifa, ta yadda in kin fita, fitarki na iya zama sababin ƴaƴanki su shiga matsala. Ke sai ki haƙura da taki matsala saboda matsalar ƴaƴan da kika haifa. Yanzu kwanaki wani yaro a nan Kano, lokacin da Malam Ahmad Yusuf Guruntum ya samu hatsari, mun je asibiti gaida shi, muna fitowa, ina ganin har da kai ne ma ko, wallahi sai muka ga wani yaro akan keken guragu. Yaron ya rasa hannaye, ya rasa ƙafafu. Wallahi muna bincika sai muka samu ashe kishiyar mamar shi ce. Mamar ta fita ta bar gidan, ita ta yi sababin ya rasa hannu ya rasa ƙafafu. Sannan akwai yaron da in ba ku manta ba a nan ƙasar, ƙaramin yaro bai wuce shekara 3 ba, mamar shi ta fita ta bar gidan, kishiyar mamar Da ta tashi ta karya yaron ya kai waje shida. Ta sa reza ta fasa mai harshe, ta fasa mai marena. Da aka zo za a mai yaron aiki a nan ƙasar, duk ƙasar nan babu asibitin da ya iya ɗaukar yaron, sai da aka ɗauki yaron aka fitar da shi, yaro ɗan shekara 3. Shi yasa nake wata magana ina cewa wani abu idan ya gagari maza sai wa? Sai mata. Saboda haka mace ta yi zalunci, ta zo ta yi kuka kuma ta ce an zalunce ta. In kana sauraron rigingimin mata, idan wata ta zo ta kawo maka ƙaran mijinta ta fashe ma da kuka, in baka da haƙuri, wallahi wani in ya zo yana zuwa ba za ma ka tambaye me ya faru ba, wallahi za ka iya tashi kai ta dukansa. Amma idan ka yi haƙuri ka tambaya me ya faru, sai ka ga farkon lamari ita ce ta yi zalunci kuma ta zo ta fashe da kuka ta ce an zalunce ta. Shi yasa za ku ga kafin ka samu kes namiji ya kashe mace ƙwaya ɗaya ta fuskar zamantakewar aure, sai ka samu mata guda 10 sun kashe mazaje a wajen zamantakewar aure. Yanzu kwanaki akwai matar da waya ta ji mijinta yana yi da wata, ta dai san mace ce, bata kiyaye ko wace ce ba, ko bata kiyaye wace irin waya ake yi ba. Kawai ta zo ta ce sai ya bata wayar, ya ce a'a. Daga nan suka hau kokuwa kici kici, dama gidan sama ne. Wallahi garin kokuwa ta turo shi daga gidan sama ya faɗo ya mutu. So da irin wayannan abubuwan suna faruwa. To don haka sai ya zamanto a wannan shine yana daga cikin ababe da suke da muhimmanci. Sai ya zamanto da yawa ba su da tsoron Allah akan ƴaƴan da ba su suka haife su ba. Ana samun irin wayannan ainihin wato matsalolin. Yanzu a jiya na je wani guri wata ta'aziyya, mutum biyu ne, ɗaya yana da mata guda biyu, yana da ‘ya'ya kusan 20, ɗaya yana da mata guda uku. Daga wani gari suka fito a nan hanyar da daddare suka yi hatsari wajen suka mutu lokaci ɗaya. Kun ga idan an haɗa da ‘ya'yan da suka bari su kansu a matsayinsa na magidanta guda biyu, wannan yana da mata guda biyu, wannan yana da mata guda uku, mata nawa aka bari? Sannan kowanne a cikinsu yana da ‘ya'yan da yake ‘ya'ya mata sun kai shekarun da ya kamata a aurar da su. Musulunci da ya ce a ƙara aure, asalin ya kamata ku sani cewa maslahar ku Allah subhanahu wata'ala ya kalla ya ce a ƙara. Shi kuma Allah da ya ce a yi, bai bar abin haka kawai ba, sai da ya yi masa ƙa'ida, wanda su kuma mazajen da za su ƙara aure ya kamata su san wannan. Idan namiji zai ƙara aure, dole ya zamanto yana da ƙarfin adalci ta yadda abin da ya ba wannan zai ba wannan. Na biyu, ya zama yana da ƙarfin lafiya ta kasancewarsa namiji, yana iya biya ma kowace ‘ya mace buƙata ba tare da an tauye kowace ba. Sannan na uku, idan ₦10,000 yake samu, to tunda nauyi zai ƙaru, ya zai ma kansa tunanin ta wace hanya zai ɗan buɗa wani abin ya dinga shigowa. Amma yanzu saboda takife, kaga mutum ne yake zaune da matarsa ɗaki ciki da falo, tana da ‘ya'ya huɗu ko biyar, wallahi rana ɗaya sai ka gan shi ya zo ya ce zai toshe ɗaya ɗakin, za a bar ɗaya ɗakin. Me zai faru? Sai ya ce mata wai sunnan manzon Allah zai ƙara. Ta yi magana ta ce ba haka ba ne, ya ce Allah ya kashe shi, ya fahimci ita ɗin nan maƙiya sunnan manzon Allah ce, amma bai fahimci cewa ba ya mata adalci, ba haka ya kamata a yi ba, shi kuma yana daga cikin sunnan manzon Allah. Amma yanzu nan gurin tunda son zuciyarsa ya gitta, to yanzu a nan gurin ya yadda da cewa wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a yi a wannan ainihin wato ɓangare ɗin. Don haka ina so zan yi kira da ɓangarori guda biyu na su waɗanda suka yi auren, ya zama shine kirana na ƙarshe tsakanin maza da mata. Abu na farko, mata ku sani cewa kada wata mace ta kuskura ta yadda cewa ta ɗauka cewa daidai suke da mijinta. Wannan shine kuskure na farko da 'ya'ya mata suke yi a yanzu.
Na faɗa na ce cikin tsarin Allah idan za a yi aure 80% za ku ga mazajen sun girma matan. 15 ne ake samu in za a yi aure za ka samu da mata da maza shekarun ya zo ɗaya. 5 ne ake samu an yi aure matan sun girma mazan. Ita kuma rayuwa yanayinta yana hukunta ko a titi kuka haɗu da mutum, idan ya girme ka, girman yana nuna cewa ya cancanci ka mutunta shi ta fuskar shekarunsa. Da akwai matan da kwata-kwata ba sa kallon wannan. Da haka kuskure na farko, mata ku daina yadda, ku daina ɗaukar cewa daidai kuke da mazajenku. Da haka wallahi mijinki bai isa ba, in ya faɗi magana ɗaya sai kin faɗa masa biyar. Wallahi akwai matsala. Abu na biyu bayan wannan shine, kullum ina faɗawa maza idan an haɗu nake cewa duk abin da ba haƙƙin mata ba ne ku daina barin su su ɗauka in kuna so su zauna lafiya. Yanzu wayannan matan da ake maganan yanzu an zo auren su, mazajen su, su Allah zai tambaya a kansu a matsayin amana. To tunda su za a tambaya, yanzu asali haƙƙi ne ga mazajen su dinga monitoring, suna dubawa, suna ganin dawa dawa kika kira, waye kira ki, wa kika tura masa saƙo, waye turo miki, saboda ya ɗauko 'yar mutane amana, kuma akwai ran da Allah zai tambaye shi akan ta. To za ku ga wannan haƙƙin da yawan maza ba su damu da shi ba wajen bibiyar matansu, sai matan suka akasa, sai zama su suke bibiyar mazajensu wajen mai mazajen suke yi, wa suka kira, wa ya kira su, wa suka tura saƙo, wa ya tura ma saƙo. Wallahi na san adadi na mata da wannan abin ya zama sababin mutuwar aurensu, kuma auren ya ƙi gyaruwa. Yanzu akwai matar da saboda masifa da bala'i, wani lokaci mijinta yana bacci, ƙarfe 2, ƙarfe 3 na dare za ta mame shi, ta ɗauki wayar shi, sai ta shiga bayi, sai ta buɗe wayar, ta bincika. An zo gaban iyayenta, an yi kes, iyayen sun mata magana ta bari, mijin ya ce bai so ta bari, ta ƙi bari. Yanzu da bata bari ba, auren ya je ƙarshe kuma auren ya ƙi gyaruwa. Gaba aka ci ko baya aka ci? Baya aka ci. So ƙarƙashin wannan, wannan yana daga cikin abu na biyu. Ƙarƙashin wannan, mata ya zamanto kuna da kyakkyawan zato dangane da mazajenku. Sannan ya zamanto abu na uku, ya zamanto kuna yi wa mazajenku uzuri. In na faɗa muku wani abu za ku yi mamaki. Abin da ya sa na ce muku abin da ya gagari maza sai mata. Yanzu akwai kes ɗin da na yi, na gano cewa akwai wani za ka ga asalinsa mutumin kirki ne, amma yana iya faɗa wa tarko na mata, kaga ya koma neman mata, kuma wallahi ba bisa ga ikhtiyarin shi ba ne, buƙatar da shi aka yi zuwa ga ya koma haka. Yarinya ce ta taɓa yin aure, bazawara ce, aka zo da kes ɗinta gurina. Wannan aka zo da kes ɗin gurina, farko tukunna magana ce ta taso, ya ce yana son ta, zai aure ta, ya ƙi aurenta. Farko sai bai faɗa min abin da yake faruwa ba. Da bai faɗa min me ke faruwa ba, da ta tafi daga baya sai ta dawo. Da ta dawo sai ta ce min bayan ya cuce ta, ya cuci rayuwarta, sannan daga baya ya ce ba zai aure ta ba. Shikenan sai na sa shi a hansuri, na kira ga ta a zaune. Sai na ce masa, wane ya ce ga complaint ɗin da yarinyar nan take yi. Daga cikin abin da take faɗa cewa sai bayan da ka riga ka gama amfani da ita sannan ka ce ba za ka aure ta ba. Shine ta rantse min da Allah, gashi yana ji, ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, so huɗu yana mata ciki ana zubarwa. To abin da zai baku mamaki, ba nan matsalar take ba, shi kuma ya rantse min da Allah, a binciken da na yi na samu cewa mutumin kirki ne, kuma ya ce min ya rantse da Allah tun da yake a rayuwar shi bai taɓa alaƙa da wata mace ba sai matar shi, kuma bayan ya yi aure ma haka ne.
Ya ce min, malam, wannan yarinyar gaba ɗaya ita ta so ta tarwatsa rayuwata. To da na matsa na ci gaba da bincike, kun san cewa bata iya kaiwa kan shi bai fara amfani da ita, sai da ta yi amfani da malaman tsubbu tukunna, ta yi sihiri a kan shi, sihirin ya mai tasiri, sannan ya iya fara amfani da ita. Yanzu wace mace ce a cikin ku a da ta san mijinta mutumin kirki ne, ta ga ya faɗa wata hanya, farko tukunna ta fara tunanin ya aka ya faɗa hanyar da da ba kai yake ba, ya za ta gano ina ne sus ɗin matsalar ta magance matsalar, ta ina za ta gano? So wannan yana daga ciki, kyautata wa mazajen ku zato. Sana abu na uku, yi musu uzuri. Abu na huɗu shine ɗaya daga cikin babban abin da mace za ta yi nasara a kan shi, shine ya zamanto tana da ji. In an ce mata ta yi, za ta yi. In an ce mata ta bari, za ta bari. Wannan yana daga ciki, shine babba, shine jigo. A ƙarƙashin wannan, galibi mukan ba mata shawara mu ce hatta mazajenku ku dinga la'akari da halayensu a lokacin magana da lokacin da ba lokacin ba ne ya kamata a yi magana. Ɗaya daga cikin matsalar da mata suka samu a wannan zamanin, kun koma yanzu kuna so ku karɓi yadda za ku gina gidajenku na aure daga 'yan fim sai littattafan soyayya na Hausa. Yanzu wata ta fara daga gidan Badamasi ko? Ta je Daɗin Kowa ko? Ta ƙare a Kwana 90. Ba haka ake ba? Tsakanin Daɗin Kowa da Kwana 90 da ina ne? Wai a nan take so ta koyi yadda za ta zauna zaman aure. A daidai lokacin da wanda suka zo suke so za su koya miki zaman auren, su ba sun kasa zaman auren. To dan Allah, yaya za a yi wanda bai da abu kuma ya ce zai bayar da shi? Ba yadda za a yi hakan yi. To da haka ya zamanto wannan yana daga ciki. Sana abu na gaba bayan wannan, mace ya zamanto ta iya magana, ta fahimci kowace magana da mahallinta da gurinta da inda ya kamata a yi ta. Wannan yana taimaka. Yanzu ɗazumin kawo matar Fir'auna, duk yadda mijinki yake da kangarewa da lalacewa, wallahi tallahi bai kai Fir'auna ba. Amma lokacin da aka kawo Annabi Musa za a kashe shi, matar yallaɓai da ta tashi cewa ta yi ƙurratu ainin li wa laka, yallaɓai sanyin ido ya tabbata gare ni gare ka. Ku kalli shimfiɗar da ta yi. Yanzu wata idan mijinta sunansa Garba, to saboda rashin mutunci sai ta ƙara da Garbaci ma. Ko ɗanta za ta aika, je kira min babanku. Wala haka za ta ce, kai je ka kira min Garbati ka ce zo. Ba sirkawa ba komai. To sai ku ga ana samun matsala. Magana to shi yasa na daga cikin matsalolin iyaye a yanzu, musamman mata, ɗaukar 'ya'yanku ku auren la'akari da shekarunsu na balaga kaɗai ba tare da koya musu ya za su je su yi zaman auren ba. Tunda ko ga Allah yana cewa qulu lin nasi husna, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a fahimci wannan, a gane wannan. A wannan janibin yana da yawa akan abin da ya shafi wannan. Yanzu akwai yaran da zaka ga suna magana, in wallahi zaka ɗauka a garin kaba kaba aka haife ta, so da duk abin da ya fito bakin ta sakin shi za ta yi. To sai kaga ana samun matsala. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Sannan babban abin da zai taimaki ya mace a rayuwarta a wajen zaman gidan aure ce ƙoƙari ya zamanto tana tsare haƙƙin Allah ta fuskar ibada. Wannan yana daga cikin abin da zai sa duk sanda abu ya taso miki Allah ya tsaya miki. Nana Hafsa, yar gidan yar Sayyidina Umar, bayan da mijinta ya rasu, manzon Allah ya aure ta. An taɓa samun matsala irin na mata da miji, manzon Allah ya sake ta. A daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ta, mala'ika Jibril ya zo ya tsaya gaban annabi ya ce Allah ne ya aiko ni. Na farko ya ce a faɗa maka sakin da aka yi ma Hafsa bai yadda da sakin ba. Na biyu, ya Amurka an tarudda, Allah yana ba da umarni ya ce sai an dawo da ita.
Saboda fa innaha sawwama, tana azumin nafila da rana, qawwama, tana tashi ce qiyamul layli da daddare. Wa kana zawjatuka fil janna, matarka ce a gidan aljanna. Ko kuma yanzu da kun samu matsala sai wata ta zo ta ce to in dama uwar gidanki ko wacce za a auro yar Zariya ce, sai a ce mata to wallahi sai kin tashi tsaye. Tashi tsayen da ma'anan fa sai kin shiga malaman tsubu. Daga nan a raba ki da Allah, a raba ki da imaninki, a hana ki zaman lafiya. Haka ake. Daga ƙarshe zan dawo ta ɓangaren maza, tunda na ga gasa a nan wajen wasu ma ɗaliban karatu ne. To a ji tsoron Allah akan 'ya'yan mutane. Ba mata kaɗai ya kamata a yi ma wa'azin ba, su ma maza ya kamata a yi musu. Abu na farko da yake da muhimmanci, dalilin da yasa Allah ya ce muna gaba da mata dan mu zama shugabanni a kansu, ya faɗi dalilin. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala wa bima anfaqu min amwalihim. Infaqi. To kakkana namiji ka zo tun yayo zaka yaudaru. Bahaushe yana wata magana yana cewa da babu ba shi ba ne, da babu da ango da amarya ba sa zama ɗaki ɗaya. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko wallahi amarya dole sai ta tafi ta bar ango da babu. Saboda haka kar ka zo ka ga yarinya kullum tana turo maka kiss da safe, ya fanadan zuciyata, ya kafanin zuciyata, ya tauraron zuciyata, ya wanda yau tunda na tashi na tuna shi ban sake komawa bacci ba, ya rabin zuciyata, ya wanda in ban aure shi ba sai na shiga kwalban minerals, ya waye ya waye. Wallahi in aka gama wannan, in ka rabo ta da gidansu ka kawo ta, wannan soyayyar wallahi ba za a iya maintenance ɗinta ba idan babu abin da za a riƙe ta. Shi yasa yawa musamman waɗanda yake matasa ne, za ku ga ba su da experience. Wani abokin shi ya yi aure, kullum yana gayyata shi a zo a ci abinci tun da dama an kawo ta da gara. To bai kallon aƙiban me zai faru, kuma dama ba shiryawa yi ba. To daga nan an tafi wata ɗaya, biyu, uku, garar da aka kawo ta da shi ya ƙare. In ba sa'a ba ta ɗauki ciki, jariri kuma tana laulayin cikin. To shi kuma cikin kowanne yana zuwa da matsalarsa. Wata sai ta ce tsamiyar biri take buƙata a lokacin baka san ina zaka samu tsamiyar biri ba. Wata kuma cikin ta ya zamanto kullum yana buƙatar ƙatuwar kaza ƙwaya ɗaya ne. Wata cikinta ya zama kullum yana buƙatar wani balangu-balangu ne. Wata cikinta ya zamanto yana buƙatar naman kai ne. In an tafi an tafi, daga nan ɗawainiyar zuwa asibiti sai fara biyo baya. Ko da za ta kai wata 9 lokacin da za ta haihu, garar da aka riga aka kawo ya riga dama ya ƙare tintina, an fara bige-bige yanzu. Ko da za ta haihu a cikin wata na 9 an shiga na 10, in gidan da kake zaune ba naka ba ne, haya kake yi, masu gida sun fara aiko maka da tunatarwa, shekara fa ta ƙare fa, za ka biya haya. To wani da zaran aka fara shiga wannan yanayin, to daga nan ne sai kaga abin da ba na faɗa ba sai mayar da shi bala'i. Ya mamake yarinyar mutane, ya mamare ta, ya ce dama ya fahimci yar iska ce ba ta da mutunci, kuma ƙarya ne, wallahi ba zai iya riƙe ta ba ne. So yana ba matasa shawara, duk wanda yake so wata tana son shi, kai maintenance ɗin soyayyar bayan an yi auren, farko abin da zaka fara yi shine ka samu abin da zaka yi na sana'a. Wannan shine abu na farko da yake da matuƙar muhimmanci. Yanzu maza mun lalace, wannan ƙawwamar da aka san mu da ita, to an sauka daga gare ta mafi yawanci.
Yanzu ba ana maganan auren wub ba. Wub shine a samu wata babban mace ta zo ta aure ƙaramin yaro. To shi yasa akwai matar da in ka aure ta, in aka samu matsala ba kai ba ne za ka sake ta, ita za ta sake ka. Wannan shine. Wata matsala ta taɓa faruwa a nan Kano. Wata yarinya ta tashi ta tafi gidan Rediyon Freedom, sai ta ce ta yi soyayya da mutane da dama sun yaudare ta. Yanzu idan ta samu wanda take son shi tana da kuɗi, tun a wancan lokacin ta ce za ta siya wa mutum mota a Nakwanda, za ta ba shi kyautar gida da naira miliyan 5. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ana yin wannan sanarwa a ƙasa da awa ɗaya sai ga maza sama da mutum 5,000 sun tafi gidan rediyo. Ko kunya ba sa ji, kaga namiji ya je yana gyaggyara hularsa, yana zazzara ido, wai shi ya kamata a zaɓa. Daga ƙarshe da aka zo aka ci gaba da bincin ɗin, sai aka gane cewa ashe mahaukaciya ce ma. Saboda haka a janibin maza a dunkule abin da zan faɗa musu, abin da annabi ya faɗa. A matsayinmu na maza, mu ji tsoron Allah. ‘Ya'yan mutane da muke ɗaukowa amana ne a kanmu. Allah kuma ya faɗa mana cewa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi mu'ashara, kyakkyawar mu'amala da mata. Sannan walahunna mislu allazi alaihinna, irin yadda a haƙoƙan da na faɗa muke buƙatar su a gurin ‘ya'ya mata, su ma ‘ya'ya mata suna da wannan buƙatar a gurinmu. Annabi ya faɗa cewa amana ne a kanmu. To yana kira ga maza ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya ɗauko ‘yar wani a matsayin amana ya rabo ta da gidansu, ya ji tsoron Allah a kanta, ya iya ƙoƙarin ta gurin kyautata mata. Allah Maɗaukakin sarki ya ma wa'annan aure albarka. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A wannan takaitattun lokacin mun ƙaru da wa'insu fa'idoji masu muhimmanci wanda malam ya karantar da mu. Babu abin da ya rage gare mu kawai sai dai mu biyo baya da aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi, yanda malam da tawagarsa suka kawo mana ziyara wannan gari na Maraban Jos, Allah mai da malam gida lafiya. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan aure Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan auratayya Allah ya ba su zaman haƙuri. Wa'inda ba su samu haka ba Allah ya ba su. Mu kuma da muka samu Allah ya taya mu riƙo. Dan uwa Malam Jamilu Tahir, insha Allah rabbul alamin. Dan uwa Malam Jamilu Tahir, Malam Jamilu Tahir, insha Allah rabbul alamin shine zai rufe mana taro da addu'a. Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Sallu ala nabiyil karim. To, mun saurari karatu daga bakin Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara danƙon zumunci. Waɗannan kuma da suka yi wannan aure, Allah ya sanya albarka, na nesa da na kusa, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mutanen garin Maraban Jos suna godiya, malam Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da ku gida lafiya. Mun gode da sosai ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Ɗaya daga cikin amaryan mahaifinta ya rasu, Allah ya gafarta mashi, ya yafe mashi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da.